Dalilin da yasa na ɗauko wannan kalmar, abin da ya shafi at-tajassus, saboda waɗanda suke wato jasus, ko in ce waɗanda suke SS, waɗanda suke zuwa suna bincike akan waɗansu munanan ko miyagun mutane masu haɗari. Kaga su banda su a cikin wannan lissafin. In sun je sun yi wannan, in musulmi ne ma har lada za su samu. Domin me? Suna yin aiki ne domin a dakatar kar a cutar da waɗansu. Musamman ana so a kama miyagun mutane, an san cewar akwai waɗansu miyagun mutane wanda suna da makamai, suna da kaza, sai ka ga in a nan garin Rigacikun ne, Allah ya tsare, sai ka ga ana so a kama, sai a turo da mahaukata. Kaga mahaukata kwana 2 suna ta kai komo a unguwanku. Eh, ku ta tausaya musu, ka iska ta kaɗa, kaga mahaukata sun yawaita. Wannan masu hankali ne, masu hankali ne, ba mahaukata ba ne. Dan an taɓa yin irin wannan kamen, kawai na ga malam mahaukata a unguwanmu, mutum kusan uku suna ta kai komo, wancan kaca-kaca, wancan kaza. Kuma ana so a yi irin wannan operation ɗin, ko da yake kar su ji su ce ina bayyana wannan ɗin su, bari in yi shiru. Amma dai Allah ya saka musu da alheri, dan suna da amfani ƙwarai da gaske.